Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Sadiq Abacha ya kare mahaifinsa marigayi Janar Sani Abacha, yana mai cewa tarihi zai tuna da gudunmawar da ya bayar. Idan wannan ne farkon kago farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Ɗa ga tsohon shugaban mulkin soja na Najeriya Janar Sani Abacha ya fito fili ya kare mahaifinsa dangane da yadda wasu ke siffanta shi da tarihin siyasar ƙasar. Sadiq S. Abacha ya bayyana cewa duk da sukar da yake yi wa mahaifinsa, tarihi zai tabbatar da cewa ya kasance shugaba na gari. Dan tsohon shugaban ƙasar ya bayyana hakan ne a wani sako da ya wallafa a shafinsa na Facebook a ranar Juma'a. Jawabinsa ya zo ne bayan ƙaddamar da wani littafi da tsohon shugaban ƙasa na mulkin soja Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya rubuta, wadda ya haifar da cece kuce. A wani rubutu da ya wallafa, Sadiq Abacha ya bayyana cewa mahaifinsa ya kasance shugaba da ake wa hasada, amma duk da haka tarihi zai tuna da shi a matsayin jagora na gari. Mutumin da ake yi wa hasada, amma tarihi zai tuna da alherinsa. A matsayina na ɗansa ina alfahari da shi a yau. Lallai kai ne mutumin da suke fata su zama kamar sa. Sadiq ya kammala rubutunsa da karin maganar Hausa da ke cewa duk wanda ya yi jifa a kasuwa. Jawabin Sadiq Abacha sun zo ne daidai bayan an ƙaddamar da littafin tarihin rayuwar IBB mai suna Journey in Service. A cikin littafin, Babangida ya bayyana cewa yana da nadamar soke zaɓen ranar 12 ga watan Yuni shekarar 1993, wadda ya bayyana cewa MK Abiola ne ya lashe zaɓen. Sai dai Babangida ya ce dalilin soke zaɓen ba da gare shi kaɗai ya fito ba, illa wata manufa ce da Abacha da mukarrabansa suka jagoranta ba tare da saninsa ba. Abacha dai ya karɓi mulki daga hannun Babangida a shekarar 1993 bayan juyin mulki da ya jagoranta, inda ya mulki Najeriya har zuwa ƙarshen rayuwarsa na shekarar 1998. Bayan ga rubutun Sadiq Abacha, 'yar marigayi mai suna Gumsu Abacha ta wallafa wani gajeren rubutu a shafinta na X. A saƙon rubutun nata ta rubuta kalma ɗaya kacal, "Weakling", wato rauni ko marasa tushe, wadda ake gani martani ne kai tsaye ga bayanin da IBB ya yi kan mahaifinta. Wannan saƙon nata ya janyo cece kuce, inda mutane ke ta sokaci kan yadda dangin Abacha ke kare mahaifinsu daga zarge-zarge da ake yi masa a tarihi. A ƙarshe Gumsu Abacha ta rubuta cewa Allah baya bacci, Allah baya barci, mu yi hattara da duniya wallahi. To ma sauraro, ka kumanta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura.